بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Masu ganin wannan tasha mai albarka na ko'ina da ko'ina, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake kawo mu irin wannan lokaci mai albarka wanda za mu ƙaddamar da darussanmu a kan takardar nan mai muhimmanci wanda ya yawaita magana akan abubuwan da suka shafi al'ummar musulmai da kuma bayanan da ya kamata a ce musulmi ya samu nutsuwa ya fahimce su ta yadda zai iya gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum ba tare da shakku da kuma wani waswasi ba. Takardar An-Nasihatul Kubra juzu'i 1 na 2 ya ta'allaka ne ga abubuwan da suka shafi zamantakewar musulmai, rayuwarsu da kuma yadda za su iya fahimtar wasu hukunce-hukuncen ba tare da wahala ba. Cikin darussanmu na baya mun yi magana akan me ya kamata musulmi ya yi, wani irin tsarin mulki ne addinin Musulunci ya tanadar wa al'umma, ya ya kamata su samu hukunci tsakaninsu da wasu, da kuma wani irin musulmai ne ya kamata su zama alƙalai, ya kamata su zama masu shawara, ya kamata su kasance masu hizba ko kuma wanda za su ɗauki matsayin aiki irin na 'yan sanda da sauransu cikin al'umma. Sannan mun yi magana akan yaushe ne musulmi ya wajabta a kansa ya kare kansa, ya kare kuma dukiyarsa da kuma iyalansa da sauran abubuwan da ake ce musu alkulliyat alhamsa. Sannan wani irin hukunci ne malamai suka yi magana. Mun yi bayani ko da a darasin bayan nan cewa idan aka ce dukiya ce, don an zo an umarce ka ka bayar kuma baka da dalilin da za ka iya hanawa, to anan kana da zaɓi, ko ka bayar ko ka mutu. Amma man mata duna mali fahuwa shahid. Wannan faɗi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma don baka bayar ba, ka tsaya tsayin daka kai faɗa har ka samu shahada, to wannan tabbacin cewa ka samu shahada. Na biyu kuma za ka iya bayarwa ka rabu, sannan kuma Allah Ubangiji zai iya maye gurbin wannan abin da lada mai yawa, sannan ya baka abin da ya fi abin da aka karɓa. Kuma shi wanda ya karɓa ranar tashin gobe kiyama dolensa zai biya wannan haƙƙin, kuma Allah Ubangiji kai kuma zai saka maka da lada mai yawa, domin an cuce ka ne. Kuma duk wani macuci yana da ma abin da a nan duniya zai iya yi, shine tabbaci cewa in ya ɗaga hannu Allah Ubangiji zai gaggauta bashi ansa ko kuma ya biya masa buƙata fiye da kowa. Saboda haka tabbaci ne cewa wanda aka zalunce shi addu'arsa karɓaɓɓiya ce, tana nan sama da kowane irin abu, kuma tana isa gun Ubangiji, yana gaya masa da raddi cewa fa ko da a jima ko a daɗe tabbas kana da wannan ansa, kana da wannan buƙata, in Allah da zan biya ma buƙata kuma sai na baka nasara. La'ansurannaka walau ba'da hin. Saboda haka wuyanta mu yi haƙuri ne mu ja. To yau kuma za mu yi bayani ne akan shugabanci a addinin Musulunci da kuma shugaba ya cancanci a masa biyayya. To cikin shafi na 112 a cikin takardar Nasihal Kubra aljuzu sani, an kawo ɗan ƙaramin babi wanda shehi ya kawo ya yi bayani a kai. Sai ya ce, ta'atu sultan fi kulli shay, komai wanda shugaba na Musulunci ya nema za a masa biyayya, illa fi ma'asiya, face in abin ya kasance saɓanin addini ne. Sai ya kawo hadisai an Salamata bin Zaid al-Ja'fi, wa sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya Nabi Allah, ara'aita in qamat alaina umara yas'alunana haqqahum wa yamna'unana haqqana, fama ta'muruna? Ya tambayi manzon Allah, ya ce, ya manzon Allah, to in Allah Ubangiji ko kuma muka samu shugabanni a cikinmu, ya kai manzon Allah, ina tambayanka sallallahu alaihi wasallama, ga munan dai da shugabanni, in kuma shugabannin nan Allah ya sa su ne shugabanninmu na Musulunci, sai suka mana umarni cewa mu ba su haƙƙinsu da ya rataya a wuyanmu, Sannan kuma su sun kasance masu hana mu haƙƙinmu. Shin za ka mana umarni mu bi su ko kuma mu bijire? Da me za ka umarce mu? Sai aka ce wa yamna'unana haqqana fama ta'muruna? Fa'arid anhu summa salhu, fa'arid anhu summa salhu fi thaniya, summa sa'alahu, summa sa'alahu fi thaniya wa salisa, faqala wa fi salisati فجذبه الأشعث عن قيس، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسمعوا وأطيعوا، فإنما عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم. Duk abin da suka faɗa shugabanni, ku saurare su da kunnen basira, ku nutsu a yayin da suka ba ku umarni, sannan kuma ku bi su, domin duk wani abu wanda Allah Ubangiji ya ba su, wanda ya ɗaura muku ku, su ma an ɗaura musu. Saboda haka akwai haƙƙi da ya rataya a wuyansu naku, akwai kuma haƙƙinsu a kanku, kowa da nasa. A cikin hadisi na biyu, anna rajulan min al-ansar khala bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala: ala tasta'milni kama sta'amalta fulanan? Sai ce masa, shin ba za ka amfani kamar yadda ka amfani da wane ba? Faqala: innakum satalqawna ba'di asaratan fasbiru hatta talquni alal hawd. Wato lalle lalle za ku iya samun shugabanni wanda ba kamar yadda kuke yanzu ba, za su kuntata muku, za su, amma ku yi haƙuri hatta ku kai matsayin da za mu haɗu da ku a haud. A nan ana nufin aljanna. Wa ibn Abbasin qala, wato aya ce wanda Allah Ubangiji ya kawo kuma sananniya ce wurin bin umarni da kuma bin shugabanni. Qala tabaraka wa ta'ala fi kitabi ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Mutum zai iya mamakin cewa a'a, to ya wannan aya sai yanzu ne aka kawo ta? Ba wani dalili da ya sa aka kawo ta a ƙarshe, ba komai ne ba, ko kuma hadisai suka riga, ba komai ne ba, domin bayani tabbatacce ne cewa duk wanda ya karatun addini ko ya san musulunci ya san cewa wannan ɗaya daga cikin ayoyi ne na ginshiƙin yin biyayya wa shugabanni. Saboda haka bari a kawo hadisan da yawanci mutane ba su ji su ba, ko kuma kissoshi na Annabi tare da sahabansa wanda yawanci mutane ba su ji ba, sannan a kawo ayar, in ya so sai a faɗi me malamai suka faɗa a kanta. Nan dai Allah Ubangiji ya ce a bi umarninsa, sannan aka bi umarninsa, a bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma waɗanda Allah ya wakilta su, ya ba su daraja, ya ba su matsayi a cikinmu. To a nan dai a cikin hadisi kama rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i, wannan wato magana ce wanda yake Allah Ubangiji ya kawo don a yi aiki da shi. Sannan kuma in za a yi aiki da shi ɗin nan, muna son mu raɗa shi da babin nan da yake cewa illa fi ma'asiya, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ulil amrin nan in dai ba su umurce mu da wani abu na sabo ba, to Allah Ubangiji bai taɓa ce mana mu bijire musu ba, kar ma mu yi jayayya da su in mun cika mu musulmai. To anan falamma ata'u Rasulallah amarahum bi ta'ati al-umara. Tabbas a cikin wannan hadisin innahum kanu ya'funa an ta'ati, fa qala Shafi: kanat al-arab ta'naf min at-ta'a lil umara, falamma ata'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarahum bi ta'ati al-umara. Muka kula da cewa duniyar Larabawa tana da bijirewa shugabanni, tana da saɓani da yawa, ta cika kuma nuna wa shugaba shi ba komai ba. Kamar wani sha'ir a da yana faɗa cewa wato mu a jahiliyar mu ba ruwanmu, abin da muka ga dama shi muke yi, sai a mana umarni mu ki. Wa ayyamun lana ghurrin tiwalun asaina al-mulka fiha an nadina. Wato lalle lalle wasu kwanaki can baya a jahiliya mu ba ruwanmu ma da wani mulki balle wani sarki. To wannan al'ada ce wanda za mu ɗauke ta daga ainihin al'adar Larabawa. To gashi hadisi tabbatacce ya zo wanda an rawaito shi a manya-manyan littattafan hadisi, yana cewa lalle lalle ko mu Laraba mun kasance yin biyayya wa kowa da kowa ba ta cikin al'amarinmu. Mukan yi wa ainihin shehinmu na ƙabila, mukan yi wa ainihin wani wanda ya fi mu kuɗi da kuma ya fi mu ƙarfi da sauransu, da yake jahiliya ce, mai ƙarfi ne ke danne wanda baya da ƙarfi ya yi abin da yake so, amma kuma ba mu cika yawaita yin ɗa'a ba. To sai Allah Ubangiji ya kawo musulunci, ya koyar da mu duk yadda za mu yi.
To da muka yi ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai shi kuma ta'atul rasul ta koya mana, wato da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koya mana yadda za mu bi shugabanni. Wa an Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin nan na Abu Hurairata yana cewa: "Man ata'ani faqad ata Allah", duk wanda ya bi ni to ya bi Allah, tabbatacce ne. Wa man ata'ani faqad ata Allah, wa man ya'sini faqad asa Allah, duk kuma wanda ya saba min to ya saba Allah. Wa man yuti al-amir faqad ata'ani, wa man ya'si al-amir faqad asani. Bin na gaba bin Allah. Wannan faɗi ne wanda ake faɗa na fasaha a Hausance, amma gashi nan kuma ya bi salon addini ya zo daidai. Wannan hadisi yana nan a cikin masdar na rawahu Ahmad, al-Bukhari wa Muslim wa Nasa'i wa Ibn Majah. Wa an Abi Salamah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: "Satakunu umara fata'rifun wa tunkirun, faman arafa bari'a." Duk mutumin da ya kasance cikin wannan bayanin ya kamata ya gane cewa lalle lalle duk wanda ya zama shugaba zai ga abu da yawa, kuma za a bijirewa abu da yawa, sannan zai hana wani abu kuma zai umarni da wasu. Amma duk mutumin da ya ga wani abu, in dai ya ƙi shi da zuciya daga wajen amir ɗinsa ko kuma shugabansa, faqad salima, wa man ankara salima. Duk mutumin da ya ga wani abu mara kyau daga gun shugabansa ya ƙi, shi kenan ya kubuta. Amma in mutum wa man radiya wa taba'a, duk wanda ya yadda kuma ya bi, to ya zama kamar wannan sarkin. To amma a nan akwai tambaya, sai aka ce: "Afala nuqatiluhum?" Shin shugabanninmu nan da za su zo a bayanka ya Rasulallah, wanda kuma za su yi abu na munkari, wanda mu ba ma so, ba za mu yi yaƙi da su ba, ba za mu yi fito na fito ba? Ƙala la, ya ce samkar ku yi, domin suna sallah kuma suna nan suna cikin musulunci. Saboda haka yaƙi da bijirewa ko kuma faɗa da shugaba ba ya umarni da shi ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma, man kariha faqad bari'a wa man ankara faqad sallama. Duk mutumin da ya riga ya ce ba na so a zuciya ko ya nuna aikace, to ya kubuta. Wanda kuma ya yarda da shi ya yi shiru, to ya riga ya faɗa ciki. Wa fi riwayatin ukhra, haka za a wata riwaya, man kariha bi qalbihi wa ankara bi qalbihi. Man karihahu bi qalbihi, duk mutumin da yake wannan abin da zuciyansa, wa ankarahu bi qalbihi, shikenan. Ya kasance ka nuna cewa baka so a aikace, ba za ka iya hana ba, amma da zuciya za ka iya nuna cewa wannan abin fa kai baka yarda da shi ba. Sannan kuma za ka iya cewa har ilau kuma wannan inkarin naka za ka nuna cewa da zuciya ba ka amince ba. Allah kuma ya san abin da ke zuciya, kuma da wannan abin yake mutum hukunci. Wa an Ali radiyallahu anhu qala: ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariya. Sariya wato mutane ne wanda ba su kai darajar da za a kira su, wato irin runduna ce karama, ba ta kai kazuwa ko haka ba, mutane ne dai masu adadi kaɗan. Sai kuma ya wakilta wani rajulan min al-ansar, wani mutum ne daga cikin Ansar, ya ce ka je kai ne shugaba tare da wannan sariyan. Wannan tawaga ta 'yan mutane kaɗan wanda ta bi, wanda Annabi ya wakilta su, shugabansu nan daga cikin Ansar yake, sai ce masa to ka je kai ne shugaba, ga aikin da na baku, ku tafi. Da suka bi shi suka tafi, sun ɗan fita kaɗan kenan ko kuma suna kan tafiyansu, alhalin suna wannan tafiyar, sai ya ba su umarnin cewa su tara ice. Su suka tara ice. Wannan icen sai ce to a kunna wuta, sai aka kunna wuta. Sai ya ce musu: "Alam ya amurukum Rasulullah sallallahu alaihi an tasma'u wa tuti'u li?" Shin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fiyayyen halitta, bai gaya muku cewa duk lokacin da na wakilta wani a kanku ko na shugabanta wani ku bi shi ba, sannan ku masa cikakkiyar biyayya da da'a? Qalu bala, tabbas haka yake, ya faɗa. Qala fadkhuluha, sai ku shiga wannan wutan. An tara ice, an kunna wuta, wuta ta kama tana ci, sai ce su shiga. Tunda dai kun yarda cewa Annabi ya ce duk abin da shugabanku da wanda aka naɗa shi gaba, aka mai da shi sarki, ko kuma aka ce shi ne wakili, ko kuma shi ne a gaba, To kuma sa biyayya. To ga sarki nan ko kuma ga shugaba nan ko ga amir nan ya tattaro ice da umarni, ya sa a kunna wuta, an kunna, ya ce kuma a shiga. Qala fadakhaluha, duk sai suka shiga. Qala fadkhuluha, sai ce musu ku shiga. Fa nazara ba'dhum ila ba'd, sai kowa ya kalli dan uwansa, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Fa qalu, ba zai taɓa yiwuwa ba annabi ya yi umarni da abin da zai cuci wani, domin shi rahama ne. Sai kasance gaba ɗayansu suka bijire, suka bar wannan abu, suka ƙi shiga. Inna ma fararna, guduwa muka yi, ila rasulillah sallallahu alaihi muka guga gun manzon Allah, muka koma wajensa, minan nar, daga wuta. Fakanu kazalika wa sakana ghadabahu wa tafa'at an-nar. Falamma raja'u ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam zakaru zalika ila rasulillah, faqala law dakhaluha ma kharaju minha, innama at-ta'atu fil ma'ruf. Yace lalle ko gwara da baku je ba, gwara da baku shiga ba, gwara da kuka ƙi, domin da kun shiga wannan wutan, gwara da kuka barta har ta zo ta mutu, ta yi shiru da ko kuma da kanta ta gushe, har ta zo duk ƙarfinta ya ragu, kuka kuɓuta daga wuta. Amma da lokacin da ya muku umarni ku shiga, kuka bi shi kuka shiga, to lalle lalle kun shiga wutan nan kuma ba za ku fita ba. Kaga za a mutu a nan azaban duniya, kuma a je a tadda na lahira. Amma sai mi fiyen halitta abin da ya faɗa nan, ya ce da suka ba shi labari sai ya ce lau da khaluha, da sun shiga wannan wutan, ma kharaju minha, da ba su fita ba. Innama ta'atu fil ma'ruf. Wato shi musulmi mutum ne wanda yake da hankali, kuma addininsa kullum yana ba shi raja'a akan abin da ya dogara da shi. Inna hadainahu sabilan nan aya ce a Qur'ani cewa duk wani ɗan adam a cikin halittarsa ma Allah Ubangiji ya masa wannan, cewa fa kana da tunani da za ka gane mai kyau da mara kyau, da daidai da wanda ba daidai ba, da hukunci kuma wanda kasancewa an yi shi ba daidai ba, ko ba a faɗa ba za ka iya sani. Wannan tunanin tamyizi da bambance-bambance Allah ya ba mutum tun fil azal. Shi yasa za ka ga mutane daga sun ga adili sai su ce a wannan akwai kamannin gaskiya, sai dai aikinsa ya saba. Kamar yadda kowa dai wanda yake duniyan nan Allah Ubangiji ya halicce shi ya kawo shi duniya, an haife shi ne a sunan musulmi. Ta ina zai samu tarbiyyar ya bijirewa wannan addinin da aka haife shi da shi na tun azal? Shine in ya girma cikin kowane irin al'umma da kowane irin gida ya tashi a ciki, to wannan gidan shi zai gyara masa tarbiyya, ya karkatar da shi, ya ɗaura shi akan wata turba wanda ba ta addini ba. Amma a hadisin manzon Allah tabbatacce kuma yanda ya zo, kullu mauludin yuladu alal fitra, wato kowa za a haife shi ne akan wannan fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. To idan ya kasance zaka bi shugaba, to fil ma'ruf, la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wato muddin shugaba ba zai yi umarni da kyakkyawa ba, ba zai hani daga mummuna ba, to a nan da'a ba ta wajabta masa ba. Kuma in ya umurce ka da mummuna ka bi shi, to Allah Ubangiji sai ya tambaye ka, domin bai taɓa baka dalilin cewa ka bi shi a yayin da yake kan kure ba, ko kuma a yayin da yake yin saɓanin addinin musulunci ba. To muna iya tambayan kanmu, a duniyar mu ta yau yawanci al'ummar musulmi jahilai ne, kuma sun yarda cewa su bi shugabanni. To shin za mu tambaye kanmu, an yadda ne mu bi mutum bisa jahilci? A'a, mu nemi ilimi, mu nemi sani, mu san ya kamata, sannan kuma mu bijire a yayin da an mana umarni da ma'asiya, sabo. In kuma aka tambaye mu hujja, mu ba da hujja. Amma wannan bijirewar ba ta fito na fito da kuma saba al'ummar musulmi ba, a saba wa shugaba kawai. In ya so wannan shugaban ya gane kuransa ya jara, sai ya jara. To a nan kuma za mu ga cewa lalle lalle innama ta'atu fil ma'ruf. A wata riwaya kuma fa arada nasun an yadkhuluha, cikin su akwai wanda suka ce tunda umarni na manzon Allah za mu shiga, za mu shiga. Qala al-akharun, a'a, wasu suka ce ina, Ba zai yiwu ba, sai dai mu ja baya. Fa zakara zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sai suka baya manzon Allah. Fa qala lil ladzina aradu an yadkhuluha, sai ga wanda suke son su shiga, law dakhaltumuha lam tazalu fiha ila yawmil qiyama. In dai kun yadda kun bi umarnin wannan wanda na daura shi a gaba, kuma ya muku umarni da ma'asiya, wanda yake a wannan babi ma'asiya ce kadai aka hana kada a bi shugaba a kanta, to da kun zauna ko kun dawwama a cikin wannan wutan daga duniya yanzu sai ku zarce har lahira. No zarcewan kenan ba wani makawa. Wa qala lil akharin, sai ga ɗaya ɓangaren da suka ce a'a din, hasbuna la ta'ata fi ma'siyati llah, innama ta'atu fil ma'ruf. Lalle lalle ba za mu taɓa mu al'ummar musulmi mu bi shugabanmu akan saɓo da kuma saɓanin addinin musulunci wurin hukunce-hukunce da aikace-aikace ba. In kuma akwai inda ya kamata mu yi wa shugaba biyayya, to akan gaskiya da kuma amana da kuma ainihin koyarwa irin ta addini da hujja. Wannan hadisi an rawaito shi ne, ya rawaito shi al-Imam Ahmad, al-Bukhari wa Muslim wa Abi Dawud wa Tirmidhi. Wa qala al-Qurtubi: innama hazihi litahqiq wal hasr. Wannan bayani ya zo ne na hadisi takaitacce domin ya nuna wa mutane cewa fa komai na addinin nan wanda ake cewa ayi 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 ɗin nan, yana da inda kuma za a zo a matse shi, a takaita shi, a gyara shi, a aje shi daidai inda ya kamata. Da'a ne za ka yi wa shugaba, amma a yayin da bai ma umarni da abin da mara kyau ba. In dai ma umarni da mara kyau, to ka tsaya, ba sauran da'a da za ka masa ba, biyayyan da za ka masa. In kuma ma umarni da mai kyau, sai ka ce ahlan wa sahlan, ni'mal qa'id, sai ka bi, sannan Allah zai baka ladan wannan. To in kuma ya kasance ka ki kuma kana da hujja fa, to kai ne kake bisa gaskiya. Amma wannan bai nuna cewa za ka fita cikin al'umma ba, domin wasu sun ɗauki cewa saɓanin ra'ayi da kuma bijirewa shugaba akan abin da ba gaskiya ba ko kuma ba haƙƙi ba na wurin umarni da abu mara kyau, wai dalili ne na a saɓa, a rarraba kan al'umma. A'a, ba haka ba ne. Hadisi bai taɓa ba da wannan ba. Wannan shugaban ya yi umarni da abin da ba mai kyau ba, an gano cewa abin da ya faɗa ɗin munkari ne ko kuma ma'asiya ne, sai aka ce to ya za a yi? Abin da za a yi shine a ƙi yin wannan abin, sannan a faɗi daidai na abin da ya kamata a yi, kuma a yi haƙuri a tafi a haka. In kuma akwai wanda ya fi shi sani da kuma mulki akan wannan abin, sai a kai wannan al'amarin, kamar yadda wa'annan wanda aka naɗo wani ansari a kansu suka je cikin sariyan nan, suka dawo suka ba da bayani, ko manzon Allah ya musu wannan bayanin cewa da an shiga wannan wutan da an zarce, sannan su da ba su shiga ba ɗin lalle kuma abin da suka yi ɗin nan ya yi kyau, kuma haka ya kamata a yi. To yanzu gashi mun waye gari, kowa yana da'awar ilimi, kowa yana da'awar sani, kowa yana da'awar shugabanci, kowa yana iya barin gemu, ya ja wando, ya fito ya yi ta maganganu guda huɗu nan. Don cikin tafsirin duka zaka ji yawan bayanin da za a yi kenan: ai wannan abu bid'a ne, ai wannan abu shirka ne, ai wannan abu bai inganta ba, ai wannan abu ba a ji shi ba, ai ba a taɓa samu. To wai sanin ya kasance duk addinin musulunci akan abu hudun nan ne rataya, ba wasu abubuwan da ya kamata a yi magana a kansu? Ina ainihin misali da ya kamata mutum ya zama matsayin shi na musulmi wanda sauran za su yi koyi da shi, har za su gane kuma su ce lalle addinin musulunci addinin gaskiya ne? Domin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq." To da zage-zage da faɗace-faɗacen haka za a yaɗa addinin Allah? Haka kuma addinin musulunci zai samu karɓuwa? Haka kuma za a samu misalai daga ainihin shugabanni na addini har su zama abun koyi? Mu ba ma cewa wai lalle wannan abin da ake faɗa ba haka ba ne, a'a, amma ina ainihin abin da ya kamata ya wajabta akan mu wanda ya fi wannan ɗin? Ba za mu koyar da musulmai ba? Ba za mu gaya musu gaskiya ba? Ba za kuma mu zo mu bi su ta yadda za su gane addinin nan a sauwaƙe sannan su gyara ba? Sai mun zage su, kuma sai mun zo mun rarraba kawunan al'umma.
Sai mun zo mun yi ɓangaranci, ko kuma sai mun zo mun ɗauki ra'ayinmu mun sa shi a dole mutane sun bi? Ba haka ne addinin ba. Ko mutumin da ya yadda zai zauna a matsayin shi na wanda ba musulmi ba a daular musulunci, in dai zai bi sharuɗa ya zauna daidai, shikenan. To me kuma na kawo saɓani da kuma wannan ɓangaranci da yawan bambance-bambance? Kamar yadda za ka ga cikin wa'azin wasu suna nuna cewa saɓanin ya kai darajar da in ma mutum kalansa da wani daban ne ko kuma garinsu daban ne, to gani yake wancan mutum ɓatacce ne kuma ba zai iya binsa ba. Kamar yadda an kawo cewa wai duk wani abu da yake zuwa daga gabas, ko da yadda yake kamar mutanen yamma, musamman ma can ƙasashen yamma, sai su ɗauka cewa shi ba ma abu na amfani ba ne, balle ma a bi shi, ba tare da yin al'akari da mene mai kyau a ciki ba. Ai duk lalacin abu akwai abu mai kyau a ciki, kuma duk rashin kyan abu akwai wanda suke ganin kyansa. Amma ba ma cewa mai kyau ne, a'a, muna cewa a nutsu, a daina zage-zagen da za su kawo bambance-bambance. A'a, kar a je nan wurin, a'a, kar a tafi nan, a'a, kar a haɗa wannan, kar a saba. To al'umman nan da ake ce mata al'umma ce guda ɗaya, za ta yi ta samu wannan haɗin kai da za ta zama al'umma ɗaya, bayan masu wa'azinta da masu tunaninta sun ɗauko ɓangaranci, sun ɗauko bambance-bambance, sun naɗa, kuma sun hura wuta cewa kowa ya nasa, ba ruwanmu da wani, ba ruwanmu da wani, har yaushe? Saboda aka gwara a dawo a yi wa shugabanni biyayya, muddin ba su saba Allah ba ko kuma ba su yi umarni da munkari ba. Saboda haka wannan hadisai suna da yawa, an kawo su a nan ba komai ne ba don mu samu hujjar da za mu kafa ta cewa fa bin gaba bin na Allah, kuma duk wani umarni da ya saba wa na gaba to tamkar saba Allah ne. Domin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ata'ani faqad ata Allah, wa man asani faqad asa Allah. Man ata al-amir faqad ata'ani, wa man asa al-amir faqad asani." Saboda haka komai ta biyayya tana bin salon nan, mutum da akwai salsala ya kamata a bi ta. To misali a nan hadisin ya zo ya ce idan suka bi wannan shugaban nasu akan abin da ba ma'aruf ba, munkari, to sun bata. Ashe tabbas cewa ba za a bi shugaba ba, duk da an ce a bi shi, akan abin da yake bata ne. Ya hura wuta ya ce a shiga, wasu sun ce za mu shiga tunda Annabi ya ce mu bi shugabanni, wasu suka ce a ba za mu shiga ba. Da suka zo sai aka hukuncin cewa ku da kuka ce za ku shiga, da kun shiga to da kun zarce. Ku da kuka ce ba za mu shiga ba, kun yi daidai, sai ku zauna, domin za a bi shugaba ne a yayin da ya umarni da mai kyau. Muddin ya yi umarni da mara kyau, ba za a bi shi ba. Saboda haka musulmi ya kamata su gane cewa abin da ake ce masa as-sam'u wa ta'an nan ba fil munkar ba, fil ma'ruf wa fil wajib wa fi ma yastahiqqu lahu haqqun alayhi. Saboda haka akwai haƙƙi na shugaba akan wanda yake shugabanci, akwai kuma haƙƙin waɗanda shi yana shugabancinsu a kansa. Sannan kuma in ya bijire wa ainihin haƙƙoƙin mutane, su ma mutane ya kamata su bijire masa. In ya yi kuskure, ya yi umarni da abin da ba daidai ba, ya kamata su ce ba za su bi shi ba, suna da wannan haƙƙin. Shi kuma in suka taru suka ce ga abin da suke so, ya kamata ya bi su, in dai ba saɓo ba ne, ya tabbatar musu don a samu zaman lafiya. Domin mulki da shugabanci addinin Musulunci yan uwantaka ne da kuma tsari ne ba irin na gurguzu ba, tsari ne irin na tafiyar da al'umma. Sannan kuma duk wanda aka wakilta shi, tabbas in cewa duk abin da zai yi fa Allah Ubangiji zai tambaye shi ranar tashin gobe kiyama. Sannan su ma wanda mabiya ne, dole Allah zai tambaye su. To kowa yana da nasa. Za mu wuce hadisi na biyu wanda yake bayan bayani na Qurtubi, wanda ce innama hazihi littahqiq wal hasr, wato an kawo wannan hadisi ne don mutum ya san cewa fa komai tabbatacce ne kuma takaitacce ne. Qala: la takunu at-ta'atu illa fil ma'ruf, wa yani bil ma'ruf huna ma laysa bi munkarin wala ma'siya, fa yadkhulu fiha at-ta'at al wajibat wal mandubat wa ila ma zalika, da sauransu. Saboda haka duk wani abu mai kyau wanda aka umarni da shi zai shiga ciki, kuma ba za a iya hana ba. Wal ja'izu shar'an, falau amara bi ja'izin lasarat ta'atuhu fihi wajiba. Domin koda yayi umarni da duk wani abu wanda yake ja'izi ne, misali abin da muke nufi da ja'izi, mutum ne ya ɗauki abu wanda yake ba wajibi a kanka ba, sai ya ce ka yi. Tun da shugaba ne ya ce a yi, kuma wannan abin Baya cikin wujub, wato mimma la yalzamul muslim, ba wanda zai zama dole a kanka ba. Amma tunda shugaba ne ya ce ka yi, sai ka yi. Kuma wannan umarnin da ya maka da binsa da za ka yi ya sa wannan aikin ya zama wajibi. Misali, mutum dukiyarsa 'yar kaɗan ce, kuma yana ganin cewa yana da kuɗi, bai da kuɗin da zai sadaka. Sai aka samu wani kuma talaka wanda yake bai da komai ya zo, shugaba zai iya cewa ku taimaka masa. Kaga da ɗan kaɗan abin da kake da shi ɗin ma, wanda ma bai kai ka bayar ba, za ka iya danna kanka ka bi. Kuma a wannan lokacin wannan umarnin ya sa ba da sadakan ya zama wajibi a kanka. Me yasa? Domin umarni ne na shugaba, kuma bai ma umarni da abu da yake na saɓo ba, a na alheri ne. Saboda haka da wannan takaitaccen bayani za mu zaka, Allah ya kai mu kuma za mu ci gaba da darasinmu na biyu a cikin littafinmu na An-Nasihatul Kubra Aljuzu Sani, akan hukunce-hukunce da hadisai-hadisai na manzon Allah wanda suke tsarkake al'umma kuma suna gyara zamantakewanta, don a samu ilimi na inganci, a bauta Allah, a kuma kyautata zama domin a samu sakamako mai kyau ranar tashin gobe kiyama. Wassalamu alaikum.